A wannan satin da yake ƙoƙarin ƙarewa, akwai wani abu da ya faru wanda abu ne da ya kamata al'ummar musulmi baki ɗaya su mai da hankali zuwa ga wannan abin, domin ba ko kokwanto wannan abin wato cin mutunci ne ga musulmi da musulunci, cin mutunci ne ga musulmi da musulunci, amma sai an tsaya an yi tunani an yi tsai. Shine abin da ya faru a jihar Niger tsakanin 'yan kwana 2, 3 zuwa yau, na cewa akwai ɗan majalisa, sifika na jihar Niger, wanda waɗansu suka zo neman taimako wurin shi domin aurar da wata yarinya marainiya don ya taimaka mata a mata aure, wanda wannan dalilin zuwansu da neman taimakon ya bayi zuwa ga yasa a nemo mabukata irin ta marayu wanda suka isa aure, maraici ya hana, wato maraici ya sanya ba a da abin da za a taimake su wajen auren. Yasa aka yi bincike a wannan yankin, wato inda yake wakilta kenan shi dan majalisa din, Allah ya saka masa da alkhairi. Aka samu marayu 250 ko ƙasa da haka kaɗan ko sama da haka, kusan dai 250. Aka ce mishi an samu, an yi bincike, an samu marayu wanda suka isa aure mata musulmi 250. Ya ce to ba zai iya ɗaukar nauyin aurar da marayu 250 mata ba, amma zai ɗau 100 daga ciki, zai taimake su da abin da yana ganin zai iya aurar da su a yanayin bi'ar wannan yankin. Ya ba da kuɗi naira miliyan 50 ga mata 100. Ya ce ya ɗau 100, shi ne abin da zai iya. Ya ba da naira miliyan 50. Kaga kowace yarinya naira 500,000 kenan ko? Kaga kuwa a wannan yankin da ake maganan naira 500,000, insha Allah zai iya aurar da yarinya marainiya daidai gwargwado, tunda ba ƙarya za a yi a cikin auren ba, ba wasu abubuwa za a yi na ƙaryace-ƙaryace da bidiyoyi da sauransu ba. Katsaham daga fitar labarin, bayan ya fidda kuɗin ya bawa kwamitin da ya naɗa, sai aka samu wata mata ba Yahudiya a nan ƙasar da sunan minista, da sunan ministar mata, sai ta ce wai wannan abin da ya yi na taimakon marayu, wai a aurar da su, wai cin zarafin mata ne. Sai da sai ta maka shi a kotu domin dakatar da wannan ƙoƙarin da yake yi, wannan effort ɗin nashi. Shi ne kaɗai abin da ya faru. Yanzu haka maganan da ake, ta kai shi kotu cewa ba a yadda a aurar da waɗannan yara ba. To kuma a al'ummar musulmi da yawa sun san faruwan wannan abin, wanda da yawan malaman juma'a a yau alhamdulillah sun yi khutba akan wannan ƙadiyyar da ake ciki yanzu. To na kawo wannan ƙadiyyar ne domin in yi kira zuwa ga 'yan uwanmu musulmi, kowa da gwargwadon matsayinsa da abin da zai iya yi, domin wannan matar ba ta yi wannan damuwar da ɗaukan wannan matakin ba wallahi sai dan musulmi za a yi wa, sai dan musulmi za a taimaka kaɗai, domin mun riga mun san halin da ake ciki yanzu ko na taɓarɓarewar tarbiyya, yawaitar lalacewar mata da maza, ko duk yarinya ta kai munzalin aure ba aurar da ita ba tana zama barazana ga iyayenta da wanda take hannunsu. Sai ga wani mutum Allah ya kawo cikin jagorori a cikin al'ummar musulmi ya ce ya ɗau nauyin aurar da yarinya marayiniya 100. Sai wani ya ce shi kuma yana fito na fito da wannan abin. Yanzu inda misali, la qaddar Allah, ba fata ake ba, da sha aka ga wasu yara nan sun kasa auruwa su 100, duk an kama su da sun yi ciki misali, kana ga wannan matar za ta ce a yi ƙaran iyayensu da suka ƙi aurar da su? Ba ruwanta, ba za ta ce ba. Kenan an yadda su lalace ko an yadda su girma su kai munzalin aure a kasa aurar da su, a sa ido ana ganin su, gwamnati ba ta yi komai a kansu ba, ba ta ma taimake su ba, ballantana taimako na rayuwa ma, financial abubuwa ko. Amma sai wani ce shi ya ɗau nauyin bari ya taimake su wajen aurar da su. Ba wadda aka yi wa dole, ba wadda aka yi wa iyayenta dole, ba wadda kamo ta aka yi da ƙarfi aka ce bari a mata aure.
Saboda haka kira ga al'umman musulmi ɓangarori, kowa da matsayinsa, musamman ‘yan uwana da'iya, ma'ana ina nufin musamman almajiran ilimi, malamai, limamai, masu wa'azi da kowa, wajibi ne a fito a yayata wannan abin, kuma a yi tir, a yi Allah wadai da wannan Bayahudiyar mata. Ko a nan ta tsaya kaɗai, ma'ana ko daga nan ta ce ta janye ƙara, to wallahi sai mun ce Allah ya la'ance ta. Ko a iya nan kawai ta tsaya ta ce, "A to, na fasa ƙarar, na janye ƙaran," wallahi sai mun ce Allah ya la'ance ta, ya tsine mata. Saboda mene? Saboda ba makawa addinin Musulunci take attacking. An fahimta? Saboda haka wajibi ne al'umma, malaman cikin al'umma, masu wa'azi, masu khutba, da dukkan wanda yake da faɗa a ji, ko da ba malami ba ne. Yanzu a duniyar social media muke, ko muna duniyar abin da suke ce ma computer age, ko muna world globalization. Duniya yanzu a dunkule take wuri ɗaya. Yanzu za ka yi abu, yanzu zai yaɗu. Kuma ba malami ba ne kawai, akwai ma wanda ma da'awar shi ta fi ta malami tafiya. Yanzu irin celebrities nan, irin 'yan fim, irin masu harkan tallace-tallace a social media da sauransu, saƙonsu ya fi na malamai saurin isa. Saboda haka su ma muna kira zuwa ga masu kishin musulunci da al'adun musulunci da koyarwar musulunci su fito su yayata wannan abun, su yi tir, su yi Allah wadai da wannan mace da manufofinta, kuma su ja hankalin gwamnati zuwa ga wannan matar cewa abin da take niyyar nan fitina ce, sannan kuma tauye haƙƙin wani ɓangare ne na al'ummar ƙasar nan. Domin inda a kudu ne cikin Kiristoci, wani abu cikin 'yan uwanta kenan, wani abu makamancin wannan ya faru, ba za ba wani ɗan majalisa ko minista da ya isa ya ce zai ɗaga baki ko zai magana a kai. Duka dai ai mun san yadda al'ummar musulmi muke, abin tausayi, bayan Allah masakin a ƙasar nan, ko kullum tauye mana haƙƙi ake yi, kullum kashe mu ake, kullum zaluntar mu ake, kullum project in aka bada project, aka bada a kudu, aka bada a arewa, za a gama na kudu cikin lokaci, amma mu na arewa sai a gama shekara 8 har a shiga wasu hudun ba a ƙare mana project ɗin da ya kamata a ƙare shi a cikin shekara 2 ko shekara 4 ba. Amma ba a magana. Kullum kashe mu ake a Zamfara, kashe mu ake a Sokoto, kashe mu ake a Katsina, kashe mu ake a Neja, sace mu ake, cinikin mu ake yi. Ko duk abin ya faru, idan musulmi ne ya faro da wannan abin, yanzu nan zaka ji mutanen nan suna ihu, ko tare da in su suka mana kuma shikenan, sai dai a yi shiru. To saboda haka muna kira ga 'yan siyasa da shugabanni, a ministoci 'yan uwanta, 'yan majalisan dattawa, 'yan majalisan wakilai, cewa su sani fa muna gwamnatin Muslim Muslim ne, ba kuma mun zaɓi gwamnatin Muslim Muslim don kawai sunansu musulmi, sunan wannan Ahmadu, sunan wannan, ya sunan ɗayan ne mataimakin shi, Kashim ko Shatima. Ba mun zaɓe su kawai don suna sunayen musulmi ba ne, mun zaɓe su don muna musu kyakkyawan zaton ba za su yadda a wulaƙanta musulmi da musulunci ba ne. To ga wata shegiya tana wulaƙanta musulmi da musulunci, an ja baki an yi shiru. Saboda haka wajibi ne masu faɗa a ji su fito su yi magana akan wannan abin da ya faru, domin matsalar shine, kan ku gana dage, matsalar shine yanzu wannan ƙaran da matan nan ta yi, idan ba a samu support mai kyau wadda ya kamata daga ɓangaren musulmi ba, wallahi tallahi kuna ji kuna gani za a ce wannan ɗan majalisar ma wannan abin da ya shafi kujerarsa misali, in ma ba a ce za a kama shi ko za a ci tarar shi ko wani abu ba, kuma shi kenan an buɗe wata ƙofa da rufe ta sai illa masha Allah. Ma'ana ba kuma har gwamnatocin da ke aurar da zaurawa nan gaba za a iya sa musu doka a ce an soke so dokar aurar da zaurawa in aka yi shiru akan wannan abin da wannan shegiyar ta yi. Shi yasa na ce ko yanzu ta zo ta dawo ta ce ta janye, to wallahi sai mun ce Allah ya tsine mata, ya la'ance ta. Saboda haka wajibi ne ga duk mai faɗa a ji a gwamnati, da mai faɗa a ji a siyasa, da mai faɗa a ji a duniyar social media, da malamai masu wa'azi, da kowa a fito a zunguru gwamnati a gaya mata cewa ga wata mata ta yi wani abu da ya zam wato da take Nufin addinin Musulunci da wulaƙanta musulmai da tauye musu haƙƙi. Ko ba ma fata ma ta samu nasara, ai lauyoyin mu suna nan, muna da ƙungiyoyin lauyoyi musulmi, alhamdulillah. To amma ka san duk abu in ya shafi kuma musulmi ne, duk da ita ba ta yi ƙaran da sunan Kiristanci ko waye ba, ita na ganin wai a matsayinta na minista, to dama an kawo ki don ki ba mata lasisin karuwanci ne ko? Ai abin da take nunawa kenan yanzu, ita an kawo ta a matsayin minista don ta ba mata lasisin lalacewa su ki aure su zama karuwai. An ce za a aurar da yara, maimakon ki supporting wannan tunani, wannan fikirar, wannan ƙoƙarin, ki ce lalle ƙoƙari ne wanda ya kamata a ce daga ofis ɗinki ya fito, ki taimaki wannan ɗan majalisa ɗin, ko ke ma ki ƙirƙiri wani abu makamanci ko. Saboda haka wajibi ne wallahi da masu amfani da social media da masu wa'azi a mimbarori na karatu da mimbarorin juma'a da kowa a fito a yayata wannan abin kuma a la'anci wannan matar. Lauyoyinmu su fito su fito na fito da wannan ƙarar, ita ma kuma a kai ta ƙara har yanzu, a kai ta ƙara. Ko yanzu fito ta ce ta janye, a kai ta ƙara a ce musulunci yana neman haƙƙi akan wannan matar. Wallahi tallahi. Amma ba haka za mu ci gaba da zama kawai kowane ɗan iska, kowane mutum kawai zai amfani da kujerar shi ya abin da ya ga dama. Ko mata tana taimakon karuwanci a ƙarƙashin ƙasa saboda ita shine abin da ta saba da shi misali, ko shine abin da ta yarda da shi. Saboda haka duk wanda yake da faɗa aji, ba sai malami ba, yayi shiru akan wannan, wallahi ƙalubale akan shi. Kana da faɗa aji, kana da mabiya, kana da followers a social media, a matsayinka na musulmi mai kishin musulunci baka ce Allah ya la'anci matan nan ba, to wallahi tallahi kana ka bar wani haƙƙi. Wannan ya nuna baka kishin musulunci. Dan wannan matan musulunci take nufi kai tsaye, musulunci take nufi kai tsaye. Haka muna kira ga kowa ya yi gwargwadon abin da zai iya yi na kira zuwa ga gwamnati da faɗakar da ita ba tare da tada hankali ba tare da hayaniya ba. Duk da na ɗan yi kalmomi masu ɗan zafi, amma shi ne daidai da ita. Dan mu musuluncin nan ya fi mana komi wallahi, ya fi mana ranmu, rayuwanmu kenan ko, ya fi mana dukiyanmu, ya fi mana komanmu, ya fi mana kanmu da kanmu. Mu mutu a zubar da jininmu don musulunci ya ɗaukaka, shi muka zaɓa akan mu rayu wasu 'yan iska tsinannu la'anannu suna take musulunci. Ɗazun da muka faɗa a huɗubar juma'a ko, Allahumma izal Islama wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da addini ya rabbal alamin. Ɗazu muka faɗa, da wasa muke yi wannan? Ba wai takara muke kawai muna wucewa ba, da gaske muke cewa muna roƙon Allah ya ci gaba da dammara mushrikai da maƙiya addini, ya ci gaba da ɗaukaka addinin musulunci. To kuma ba za mu taƙaitu da iya addu'a ba, ba mu tashi mun yi aiki ba. Ko wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, Allah ya ce ba za mu kwanta mu ta bacci kawai kowane ɗan iska da kowace iska ya riƙa fito na fito da addinin musulunci, mu riƙa to Allah ya kare, Allah wannan dai addini naka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam fita yaƙi yayi ba adadi, fita yaƙi yayi da kansa sallallahu alaihi wasallam, wanda kawai zai iya ɗaga hannu ya ce Allah halakar da makiya musulunci, ɗaukaka musulunci, ya koma ya kwanta, Allah ya ce to. Amma zai fita ya ɗau takobi, ai kwana da kwanaki ana yaƙi. Ko li anna nabiyyal Mustafa dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Annabi a shekara 23 na annabta bai huta ba. Saboda mene? Saboda musuluncin nan fa ya ɗaukaka. Ko saboda kalmar Allah ta zama ita ce mene? Hiyal uliya. Saɓanin kalmar Allah ta zama ita ce sufula, da aiki, da aiki, ba da addu'a kawai ba. Saboda haka dole a tashi a yi aiki. Duk wani musulmi mai kishin musulunci dole ya yi gwargwadon abin da zai iya yi a wannan ƙadiyyar. In aka yi shiru wannan ƙadiyyar aka ƙyale, muna ji muna gani za a wulaƙanta mutumin nan, muna ji muna gani za a fasa aurar da yaran nan, wanda ba fata muke ba, amma wannan yana iya zama musu dalilin taɓarɓarewar tarbiyya, Allah ya kiyaye, ba wai fata muke ba misali. Ko kuma aka yi shiru ga wannan abin, zai iya zama dalilin nan gaba kuma a sake ƙirƙiro wani abu kuma ƙarƙashin wannan misali, a ce to tunda an samu nasara a wannan, shikenan ba wani wanda zai ƙara cewa daga yau zai aurar da wasu zawarawa guda kaza, irin abin da ake yi wasu daga cikin jihohi suke yi da wasu daga cikin al'umma masu wadata suke yi. Saboda haka wajibi ne kowa ya fito ya abin da zai iya. Yan majalisa Ministoci, masu riƙe da makaman gwamnati, lauyoyi musamman da alƙalai su zuga su taimaki lauyoyi cikin wannan mas'alar, malaman addini, 'yan social media, har 'yan fim, da kowa yana da haƙƙin da zai iya badawa a matsayin shi na musulmi mai kishin musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa anhu wa akbar ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.